Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mun samu wannan aikin a wani babban shagon sai da kayan sawa na zamani na maza da mata da yara moderate masu kyau. Sai kuma gefe guda kayan gyaran ɗaki ne kala-kala irin na matan zamani. Gudan gefen shagon kuma kayan kicin ne na zamani masu kyau iri-iri. Shagon ƙarshe ne na kayan turare kala-kala masu ƙamshi sosai. Wata hajiya ta samo mana wannan aikin gyaran wurin. Mun yi aiki sosai mun gaji, yau ce rana ta ƙarshe da za mu gama aikinmu. Kuma za a sallame mu mu tafi. Ina cikin shagon kayan sawa ina ɗan gyara wani wuri. Daidai ta inda nake tsaye na ga wallet ɗin wani mutum ya faɗi a ƙasa, amma ban ga fuskar shi ba. Ina dai iya hango ƙafar shi. Da sauri na sako daga inda nake na zo na ɗauki wallet ɗin, ban dai buɗe ba in ga ko meye a ciki ba. Cikin sauri-sauri nake ta ɗibar ƙafar mutane ko zan ga takalmin mai wallet ɗin, ban gani ba. Gab da zai zauna cikin mota ne kuma na sheƙo da ɗan gudu ina neman mai wannan wallet ɗin, sai na yi arba da shi zai shiga mota. Cikin sauri na nufe shi ina ɗaga mai hannu alamar su tsaya. Ko da ya waigo sai ya ga ai da shi nake magana, sai ya ɗan tsaya ya jira ni. Yana mamakin ganin wannan yarinyar kuma a shagunan shi. Mika mai wallet ɗin ne kawai na juya ba tare da na tsaya ko yin wani bayani ba. Mamaki ya kama shi. Ya san dai ko babu kuɗi a ciki akwai kusan riyal 100,000 ga kuma American dollars gefe guda a ajiye. Gashi kuma na kawo mai abin shi babu wata alamar da ta nuna an taɓa komai a cikin wallet ɗin. Cikin mamaki yake binta da kallo yana faɗin, anya ko wannan yarinyar ba aljana ba ce kuwa? Ko ina sai na ganta kuma neman kuɗi zan ga tana yi. Yau kuma gashi Allah ya bata kuɗin amma sai ta dawo min da su. Kuma ba tare da ta tsaya ko in bata wani abu daga ciki ba. Ya koma don ya ganta sai dai an samu akasin hakan, maimakon ta koma cikin shagon ashe bata shiga ciki ba. Wucewa ta zuwa wani shagon da ke gefensu sayan kayan sanyi don su sha. Ko ina an duba ba a ganta ba, babu ko alamarta a cikin shagon. A zuciyar mutanen wurin sai suka kama mamaki, anya kuwa mutum ce ma ya gani kuwa, ko dai ya ɗan shiga tunani ne har ya ga kamar hakan. Kusan zai wuce ya ji Ruƙayya na faɗin, ina Fatima, ina Fatima ta zo su tafi gida. A haka ya bar wurin sai dai yana ƙiyastawa zuciyar shi wata rana zai ganta ai. Yana barin gurin ta dawo da kayan sha niki-niki a cikin leda. Suka ɗan samu wuri gefen da babu kowa suka sha. Da za su wuce mai kula da shagon ya musu godiya ya ba su kuɗin da ogan shi ya bayar a raba musu. Kuɗi ne masu yawan gaske saboda jin daɗin yadda suka yi decorating ɗin wajen yayi kyau sosai. Shi yasa aka ba su kuɗi masu yawa don yabawa da aikin nasu. Cikin murna da farin ciki suka wuce gida. A hanya ne Fatima ke faɗa musu ai ta tsinci wallet ɗin wani mutum amma dai ta yi sa'a ta ga mai shi har ta ba shi abin shi. Sukaina ta tafe kai don takaici ta ce, Fatima kin mayar mai fa, ashe har yanzu baki da wayo ke? Kuɗin da muke nema kamar mu tashi sama Allah ya baki shine zaki mayar ma mai shi? Rukayya da ke gefe zaune ta ce, au, da ke ce ashe ba za ki mayar mai da kuɗin shi ba kenan. Gaskiya Fatima bata kyauta ba, in ji Mari. Ai da ba ta so in ta kawo mu ai muna maraba. In ji Yumma. Ai ko an ba ku ba ku za ku kashe su ba, Hajiya ce za ta kwashe su duk inda kuka ajiye su. Shin wai kun san duk lokacin da muka fita sai Hajiya ta caje kayan mu? Ni ma ranar da na bar Zabira ta a gida na koma in ɗauko shine na same ta tana caje kayan mu. Ne kamar ban gane ta ba, na ɗauko abina na fito. Ai in ta san wata ba ta san wata ba, kawai sai an waye gari ta neme mu ba ta gan mu ba, dan dai ni na kusa gudu daga wurinta. Bindi ta ce za ta yi min hanya mu tafi ƙasar Yamai mu zauna a can. Ke Mari kada ki fara hakan wallahi, ki bari kawai mu koma gida yadda muka zo. Insha Allahu ba ma damuwa a cikin wannan huƙubar, dole wata rana gida za mu. Haka suka yi ta shawara a tsakaninsu har suka isa gida. Lokacin aikin hajji. Wannan lokacin gaskiya muna jin daɗi sosai don lokaci ne na harkoki kala-kala. Muna kuma ji tamkar a gida muke. Duk lokacin da na ga 'yan Najeriya musamman mata ji nake yi kamar kada na bar su su tafi. Zan dinga kyautata musu ta hanyoyi daban-daban.
Ko abinci ne za mu sayar musu shi da arha ne, saboda son su da muke yi tamkar a gida muke. Yau ma kamar kullum muna suyar dankalin Turawan da ƙwai da safe tun ƙarfe 5 muke fara aikinmu saboda yawan masaya da muke da su masu son a ba su dankalin da ƙwai. Sai dai duk da yawan da aka yi mana muna yi muna kallon hanya kada 'yan bagalaji su zo su riske mu a gurin. Dan ba su da tausayi ko kaɗan, da sun zo kamu ne kawai bayan sun fancakalar da kayan suyar tamu sai kuma su yi cikinmu da duka da kamar jakai. Shi yasa da mun gansu za mu sheƙa mu shige cikin alhazai mu ɓoye. Sai dai wani lokacin za mu haɗu da wasu marasa imani su nuna mu a kwashe mu zuwa ƙasarmu. A zubar da mutum a wulaƙance babu ko kuɗin mota balle sutura. Duk abin da ka samu a can za ka bar shi. Wasu su wawashe ganimarsu. Rana ya yi zafi, mutane yawanci suna shiga cikin masallaci suna ɗan laɓewa. Na fito da kayan sayarwa da su Hajiyarmu suke sai da dila na gumama suka raba kayan ne masu kyau ne sai na ɗan fito da shi na kai bakin titi in ɗan sayar. Gaskiya ba laifi na sayar da kayan duk an rufe ni. Duk an rufe ni na sayar mana da yawa a gurin masu kayan jama'a sun taru. Sai kawai na ji an ce la Fatima, da sauri na waigo don in ga ko wa yake kira na haka nan. Juyawar da zan yi sai na ga Malam Jibo maƙwabcin gidan Kawu Sale. Gida biyu ne a tsakaninmu da shi a Dogon Daji. Ai ko da murna ta ina ɗan ihun jin daɗin ganin shi da na yi abin kamar a mafarki. Muka ɗan gaisa da shi na tambaye shi labarin kowa na gida. Na tambaye shi masaukinsu ya min kwatance na ce mai zan zo insha Allah. Yau kowa ya gani cikin farin ciki nake saboda ji nake yi kamar a gida nake. Ko antina Ruƙayya ban faɗa ma ba, na yi ta ɓoyen maganar a zuciyata. Tun daga ranar da na gane masaukin Malam Jibo na dinga ɗawainiya da shi sosai. Na kawo kaya masu yawa da kuɗin da muke ɓoyewa ni da Ruƙayya na bashi, na ce ya kai wa inna da ‘'yan uwana. Mun yi da Malam Jibo zai zo ya ga gidanmu har na shirya don in zo in kai shi sai na yi wani tunani kawai sai na fasa. Tun daga ranar na canza wurin zama ban yarda mu haɗu da shi ko kaɗan ba. Sai dai ni ina ganin koyaushe da alamar ni yake biɗa da ido. Mun samu kuɗin sai da abinci sosai da na gumama. Malam Jibo ya shiga damuwar rashin ganina. Dan shi ya so gaskiya ya ga gidanmu da kuma Hajiya don ya ji ta bakinta yadda aka yi ta zo da ni nan ba tare da sanin iyayena ba. Sai dai kash hakan bai samu ba. Dole ya samu wuri ya dunƙule wani saƙon da na bashi zuwa gida. Har yanzu ina yawan zuwa wurin ɗawafi in na fito bara sai na gama ɗawafi sai in samu wuri inda ba hayaniya in yi shirin barata ba tare da wani ya gani ba. Mukan bar cikin gidajen alhazai mata da dare ko da safiya mu kai musu tallan haja masu kyau da amfani. Saboda Hajiya Laila ta san duk wani abin da mahajjata ke buƙata ita ce ke taimakon Hajiyarmu da shawarar abin da za mu dinga sayarwa saboda samun kasuwa. Matsalar mu guda Hajiyarmu ba ta da godiyar Allah duk abin da ka iya samowa ba ta yabawa sai dai ta kushe. Yau ma kamar kullum na yi ciniki ga kuma kayan kumama na sayar na kuma yi bara aljihuna fam da kuɗi na kawo mata. Gashi kuma ina jin ciwon kai tun daren jiya saboda rashin barcin da ban samu na ɗan yi ba don ina tunanin gida. Tun da na ga Malam Jibo gida ya dawo min sabo a zuciyata. Ina ba Hajiya kuɗi na faɗa mata kaina yana min ciwo sai kawai ta ce min wai in koma kafin sallar magariba in yi baracin mana. Ban ce mata komai ba na fito ina jin wasu hawaye masu zafi na bin fuskata suna sauka a ƙasa. Ga kuma ciwon kan nawa kamar ana ƙara min shi ne. Na zo gefen haram na samu guri na ɗan zauna sai sheshsheƙar kuka nake yi don gaskiya ba zan iya ƙara yin wata bara ba 'yan ciwon kan yana damuna sosai. Ina cikin wannan halin kaina a duke sai kawai na ga an miƙo min hankacif fari mai shegen ƙamshi irin turaren nan na ƙasar Larabawan tsakiya. Ba tare da na kalli wanda ya bani ba sai kawai na riƙe hankacif ɗin na goge fuskata da ke hawaye amma hannuna guda yana riƙe da kaina da ke min wani irin ciwo. Na share ɗan guntun majinar da ya leƙo min ta hanci mai kama da ruwa sai na mayar ma mai shi da abin shi. Cikin Larabci yake tambaya ta me ya same ni sai na nuna mai kaina. Bai ƙara yi min magana ba sai kawai na ga ya miƙe ya ce min in taso mu je. Ya min alama da hannu in biyo shi. Sai na tashi na bi shi ba tare da na yi wani tunani ba.
Wayar shi ya ciro na ga yana magana. Kafin mintuna kaɗan sai ga wata mota mai kama da kifi a tsaye a gabanmu. Tana tsayawa aka buɗe bayanta, yi min alamar in shiga. Na faɗa ciki, ina shiga wani irin sanyin AC da ƙamshi ya dake ni, sai kawai na ji yanayin ya min daɗi. Na fara lumshe idanuna a hankali. Waya ce daga haka na suma ban sani ba. Hankalin wannan mutumin ya tashi ƙwarai da gaske. Ya rankwaɓo mai da zamana a cikin mota ba a fi ko minti 2 da fara tafiya ba. Ya ga na rankwaɓo mai da zamana a cikin mota ba a fi ko minti 2 da fara tafiya ba. Cikin daka tsawa yake ma direban magana ya yi sauri su isa asibiti da ni. Cikin 'yan mintuna suka iso asibiti, ya kira wani abokin shi likita. Ya mai bayanin gashi da mara lafiya a bakin asibiti. Aka turo wasu masu ɗaukar mutum suka ɗauke ni sai ciki. Na ɗauki ɗan lokaci ban farfaɗo ba, da taimakon Allah na ɗan yi atishawa mai ƙarfi. Kowa ya yo kaina. Bayan 'yan aune-aune da aka yi min sai aka gane cewa ina fama da stress ne. Ban da hutu ko kaɗan, aiki ya min yawa. Ina buƙatar hutawa kaɗan. Allurar barci aka yi min, daga nan ban san inda nake ba kuma. Sai da komai ya kammala likitan ya ja hannun shi suka fito waje. Ahmad, ina ka samo wannan yarinyar? Likitan ya kashe shi da ido. Shiru ya mai ya busar da iska kawai ta baki sai hannu da ya dunƙule kamar mai shirin naushin wani. Dr. Umar, ban da lokacin baka amsa yanzu, kawai dai save her life please. Ido ya bi Ahmad da shi yana tunani a zuciyar shi dole dan dai a iya sanin da ya mai bai da kowa a nan, shi kaɗai ke zaune a wannan ƙasar. Kuma ba wai wani mai shiga harkar jama'a ba ne balle a ce. Dokanmu ba ma wuce ƙarfe 10 na dare a waje. Yau ga shi har kusan 12 babu alamar Fatima. Tun abin bai damu Hajiya ba har ta tashi tana faɗa. Ta tada sauran ta ce musu su tashi, gaskiya yau ba lafiya. Faɗima ta ɓace, don sometimes nakan riga kowa dawowa gida. Kuma ina fin su samun kuɗi don zafin nama na. Rukayya dama idonta biyu ne bata yi barci ba, tana ta tunanin inda na tafi. Tun cikin dare ake biɗata ba a ganni ba. Har gari ya waye babu labari na. Hankalin Hajiya ya ƙara tashi sosai. Duk inda aka san muna zuwa an je babu Faɗima. Kuma ba wanda ya ce ai ya ganni. Hajiya tana kuka ta ce ai ko ta shiga uku in wani abu ya samu ɗiyar mutane. Me za ta ce a gida? Ko banza ba da sanin kowa nawa ta zo da ni Saudiyya ba. Gashi kuma laifin nata ya ƙaru na ɓace. Tun da na fara barci wannan mutumin bai tafi ba, yana gurin ya je ya dawo hankali tashe. A zuciyarshi yana faɗin ai dole hakan ya same ta. Don wannan yarinyar ba ta da hutu, son kuɗin ta ya mata yawa. Shin wai ma ita wace ce ma dai da take wannan irin ɓadda kama kala-kala? Ga ni 'yar ƙarama da ni. Washe gari misalin 11 rana likita ya sa ya ce a samo min abinci in ci. Mutumin ya fita sai gashi da abinci lafiyayye cikin take away da abin sha ya kawo min. Bai fi rabin awa ba da shigowa na farka zumbur da ni. Yunƙurin miƙewa ne sai na ji nurse na faɗin kin tashi? Na kaɗa mata kai alamar i. Na tambayi nurse ɗin ko a ina nake? Sai ta ce mini asibiti. Zumbur dai na miƙe zaune. Wa ya kawo ni? Sai ta nuna min wanda ke tsaye bakin ƙofa, hannu a cikin aljihu. Gudan hannun shi waya yake yi, ba ka ma sanin akwai mutum yana waya a ɗakin. Na yi ƙoƙarin ɗagowa zaune sai na ji na kasa. Na ƙara yunƙurawa in tashi, ya nufo gadon da nake yana faɗin ina za ki haka? Ni kuma ina ce ma nurse ƙarfe nawa? Ta ce min 12 saura na rana. Subhanallahi na ce, na miƙe da ƙarfi zaune. Duk suka yo kaina har shi mutumin da ke tsaye suna ƙoƙarin kama ni. Ina za ki? Ya ce min. Ina faɗi da ƙarfi ban yi sallah ba har rana ta yi haka. Nurse ɗin ta ce ai in bari tukunna in ɗan ji ƙarfin jikina sai in tashi in yi. Saboda na kai awa 7 ina barcin hutu ko ma fiye. Ko sauraron ta ban yi ba na sauka saman gadon. Za ta tare ni sai mutumin ya ɗaga mata hannu alamar ta rabu da ni kawai. In tashi. Da taimakon nurse ɗin na samu na tashi, ta kai ni makewayi ta kunna min ruwa masu ɗumi na wanka na alwala. Sannan na fito. Yana tsaye a gefe yana kallon yadda nake sallah a tsanake kamar ba 'yar ƙaramar yarinya ba. Cikin fidda ƙa'idodin sallah nake yi har na samu na gama. A zuciyarshi sai mamaki yake, wai ita wace irin yarinya ce haka? Wani fuskar gani Saliha, wata fuskar kuma macuciya. Yana cikin tunani ya ji motsin nurse ta dawo. Na ɗan jima ina addu'a a wurin, ina idarwa ya jawo ledar abincin ya ajiye min gabana. Ya ce min in ci.
In na gama sai in zo in mai kwatancen gidanmu, sai ya je ya faɗi ina nan asibitin. Sai da na ci abinci na na ƙoshi sosai na yi ƙat. Nurse ta bani magani na da likita ya rubuta aka sayo na sha, na tashi a hankali na koma bisa gado. Na kwanta ne kamar ina barci sai nurse ɗin ta ɗan fita. Ina jin ta fita na buɗe idona na miƙe zumbur a hankali na leƙa na ga babu kowa. Sai na gyara rolling ɗin gyalena da kyau na kama hanya. Har na ɗan yi nisa sai na dawo na ɗauki ledar magani na da sauran abinci na fita cikin sanda. Allah ya taimake ni na samu na bar asibitin ba tare da kowa ya ga fitata ba. Duk da ina jin ɗan jiki, cikin sauri na samu har na kai bakin titi na tare taxi na shiga. Sai da muka ɗan yi nisa na tuna ai ban da ko sisi a hannuna. Na ce ma mai taxi ya dakata, na yi mantuwa zan sauka. Yana ta faɗa na sauka, na san dai ko banza na yi nisa da asibitin. Ina zuwa layinmu na ga 'yan unguwarmu na ta kallo na, wasu kuma mamaki ne ƙarara a fuskarsu. Na yi sallama na shiga cikin gidanmu. Hajiya ta miƙe ta rungume ni tana hawaye tana faɗin, "Ina kika shiga Fatima? Tun jiya ake neman ki." Ban ba ta amsa ba, na samu wuri na zauna gefe saboda rashin ƙarfin jikin da ba na ji sosai a jikina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.